Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku bayanan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda ya bayanai ne masu ɗauke da ilimi tare da kuma jan hankali zuwa ga al'ummar musulmi game da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya yi bayanai masu matuƙar muhimmanci. A cikin bayanansa ma ya nuna cewa duk aikin da mutum zai yi na ibada ba zai yi aikin da zai samu ladan da ya fi na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, inda Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya faɗi muhimmancin san Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciya, sannan kuma ya zo ya ƙara bayani akan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wa'annan gwalagwalan bayanai na Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin ƙasa, babban limamin Najeriya gaba ɗaya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Kyakkyawan aiki ko idan mutum ya ba da sadaka, sai mu ji Allah subhanahu wataala mathalu kalimatin tayyibatin ka mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Idan aka kai aka wuce nan aka kai makamin haƙuri, sai ka ji inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba da irin wannan ma'aunin ba yuwaffa bil ajri ba ne, a'a, yuwaffa bil mahbubi ne. Almar'u ma'a man ahabba, ma'a man ahabba. Ba wani abu wanda zai ilhaƙin mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin wannan ladan, ba wani muƙami wanda zai ilhaƙin mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan ba wani wata ibada wadda za a ba da lada har ladan yayi yawa ya kai mutum ya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mahabba ita kadai. To haka aka sinta ya zo ya ce inna hadhihi qismatun ma uridu biha wajhu ma urida biha wajhu Allah, ba komai ya ɗauke shi akan wannan ba sai abin da yake kunshe da shi a zuciyan shi na ƙiyayya ga aljanabul tahir al'azim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai muka lura kowane aiki yana cutar da mai shi shi kaɗai da kake so sai wannan. To wannan ma alama ce mai girma ta soyayya. A ina faɗin wannan wato saboda halin da muka sami kanmu a ciki na kaman an maida addini kaman wasu jama'a, musamman a ƙasashenmu, jama'a sun rabu kashi biyu. Wasu na ganin kaman soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba zai haɗu da tsantsan aiki banda soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman zero ne wanda yake zuwa bayan ɗaya sai ya mai da shi 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, sai ya mai da ɗaya 10, in an ƙara ya mai da 10 100 haka. Amma soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk zero kafin ɗaya kuma bai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da yaɗa kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan duka ba zai cika ba sai mun zama muna son duk wanda yake da wata sallama gwargwadon wannan nisban da yake da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai har shehin mu Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu zai zama har mai shayin hanyin garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin shi yana da wata nisba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya cancanci girmama, tana da wata nisba. Wa qallahu sufnan ballagatni biladahu. Haka ne, to ka gani ballagatni biladahu, ma'ana gaba ɗaya abin yana kewayawa cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Limadha ad'ullaha an yaqiyaha li'annaha ballagatni biladahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka lallai muna buƙatan ƙara bitar rayuwarmu a wannan ya gina mana almuslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'dahu. Zan muna kishin dukkan musulmi a duk inda suke, kuma ba za mu haƙƙaƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mu zama masa qurrata ayn sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, sai mun haƙƙaƙa da'awa zuwa ga wannan wahda na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za su yi masu addu'a ba, muna fatan Allah ya warkar da su daga cutan da Allah ya jarabe su da su, Allah ya ba su lafiya. Amma dai a muhimmin abu shine ba maganar addu'a ba ce, muna so mu kai za mu riƙa jin ana cutar da musulmi muna jin zafin, wato ana taɓa musulmi, wani abu na taɓan shi a ƙarshen fi aqsaha, mu kuma a nan inda muke khilafan Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da shi. Kamar yadda na ce, gaskiya ba ni da wani abu da zan faɗi, amma dama shi maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za a iya cewa maulidin dukkan alkhairi ne, maulidin dukkan alkhairi ne. Duk abin da aka ɗauko aka ambata na alkhairi to yana cikin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin kamar yadda muka sani a samuwansa shine samuwan dukkan alkhairi, samuwansa na hissi da samuwansa na ma'ana. Samuwansa na hissi wanda Nana Amina, Allah ya ƙara mata aminci, ta fara sanin shi kafin dukkan halitta, ko ita ta fara riskan wannan samuwan na hissi kafin dukkan halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun san hadisinta wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a addu'a ne na Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma bushara ne na ɗan uwansa Annabi Isa, watan ana da'watu abi Ibrahim wa busharatu akhi Isa ibn Maryam wa ru'ya ummi faqad ra'at hina hamalatni nuran adaa laha qusur sham. A ita ta fara ganin wannan hasken na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya ga wannan hasken to ba wai kawai ya tsira ba ne, a'a, zaɓaɓɓe ne a cikin zaɓaɓɓu na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda Allah ya riskar da shi hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na haske, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, to babu shakka wannan zaɓaɓɓe ne, yana da istifa'i na musamman. To ita na Amina ita ce farkon wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa baiwa da riskan wannan hasken a duniyan hissi, ko da yake a duniyan ma'ana yana nan ya yi tanakuli cikin aslab da arham sallallahu alaihi wasallam a tahirat, afwan, a duniyan ma'ana ya tanakuli cikin ma'anona, watan tun kafin awalimul khalqi sallallahu alaihi wa sallam, a cikin abin da Allah shine mafi sani sallallahu alaihi wa sallam. Da haka yan uwa, mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya riskar da mu wani abu daga cikin wannan hasken wanda yake kuma yana nan cikin dukkan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon gadon su da gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin babban abin da yake damun al'umma yanzu shine rashin fahimtan maziyya da afdaliyya da fifiko da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi tsakanin mutane da wasunsu. Saboda kawai mutum ya ga yana da idanu biyu, yana da hanci da baki, sai ya ɗauka da shi da kowane mutum duk daidai ne. Wannan kuma ma'auni ne, kamar yadda kullum muke faɗi, wato lokacin da mawazin suke jaur. Menene mawazin suke jaur? Idan ma'aunin gold ya lalace, sai ya auna gold da dutse a matsayin nauyi duka biyu, ko sai ya haɗe su ya ba su nauyi na gwargwadon nauyi. Amma idan haka ya faru, za ka ce a ma'aunin ya sami matsala, ya lalace. Ko ma'aunin da zai zo ya ɗauki sandal da kowane irin itace na ƙirƙire ya ba su daraja ɗaya a matsayinsu na itatuwa ko na ƙirare, shi ma ma'auni ne ya lalace. To ma'aunin ɗan adam a tsawon lokaci ya lalace, kuma dalilan wannan lalacewar ma'auni dalilai ne masu yawa wanda yake ba za mu iya taƙaice su ba, amma dai fita ne daga cikin fitra da kuma nisantan ta'ammulin ma'anonin, watan ƙoƙarin ciro ma'anoni daga littafin Allah. Wannan shine tahaddi mafi girma da suka same mu, wato mun yi nisa da fitra, kuma ba mu ƙoƙarin ciro ma'anonin abubuwa, ba mu natsuwa mu ga duk me Allah yake nufin mu da shi, me Allah yake gaya mana daga kowane abu, tun daga kalmar musulmi zuwa mu'mini zuwa muhsini zuwa mai gaskiya zuwa komai da komai da Allah ya faɗa Alƙur'ani, shin me Allah yake nufin mu da shi? To wannan nisan Aka sami jaur na mawazin, ya sa mutane suka sami kansu, ko a ce muka sami kanmu a halin da muka sami kanmu. Amma in ba haka ba, yanzu mutum zai ɗauka lokacin da Allah ya ce manzan Allah fa'alam annahu la ilaha illallahu, wannan sanin wanda ya zo da umarnin Allah fa'alam yana daidai da sanin Zaidu da Amru da Bakru? Sani da Allah ya umarni da shi ya ce sani la ilaha illallahu. Wani irin sani kake zato yake cikin wannan? Ya za a yi sanin ya zama? To haka kuma dole mutane suke gwargwadon gadonsu, gwargwadon rabansu, kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a cikin da dama daga cikin sahabbansa, shine ya yi sahabbansa nuni da shi a cikin wasu bayan Allah zaɓaɓɓu da ya musu umarni su neme su, su nemi addu'ansu, kaman Uwaisul Qarni. Kamar yadda nace ba zan tsawaita ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa shugabanmu wanda ya zama dalilin haɗuwanmu, Sheikh Muhammadu Amin Sa'ad. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ya so kada watan Rabiul Awwal, ko da yake watan ta fita ko yau muna 2 ga wata ko nawa? Alhamdulillah, amma dai kada wannan munasaban na Rabiul Awwal ya wuce ba tare da mun haɗu mun jaddada soyayyen mu, mun jaddada ahadin mu cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan zarf mai wahala da al'ummar musulmi suke wucewa da shi, wanda yake buƙatan ƙarin haɗin kan al'ummar musulmi, yana buƙatan ƙarin haɗin kan duk wanda zai kira a wannan lokacin. Ya wajaba ya kira zuwa ga abin da zai ƙara haɗa al'ummar musulmi, ba abin da zai zama dalilin rabuwansu ba, domin muna wucewa da yanayi na jarabawa mai wahala ƙwarai da gaske a wannan lokacin. Mun sani ba wani daɗewa ba ne aka sami wasu sun taru irin haka suna murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan watan a ƙasan Pakistan, aka sami wani da Afghanistan, aka sami wani ya sanya bom a jikin shi ya je ya faɗa masu, sun taru suna murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum kuma shi ma ya shaɗu Allah ilaha illallah. Babban abin tsoro a nan shine wato yaushe aka bar layi har barin ya kai nan wajen da mutum ya kai yana ganin ibada ne ga Allah ya sanya bom a jikinsa ya faɗa ma mutanen da suke murna da samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga lallai wajibinmu ne mu tashi da gaske, mu tashi da gaske, mu ƙara iya ƙoƙarinmu wajen haɗin kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan sunan da za a kira shi, wato irin munasabat ɗin da muke yi da abin da muke yi, mu dai mu kau da kai akan wannan, mu ba da gudunmuwanmu wajen haɗuwan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu akan haka. A yi haƙuri, kamar yadda na ce gaskiya ban zaci za a ce za a yi jawabi, na zaci za mu haɗu dai kawai mu ɗan gaggaisa a cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara ƙarfafa zumuncinmu. Aka tattauna duk abin da aka faɗi kamar yadda na ce na alkhairi, matukan alkhairi ne, to magana ne cikin manzon Allah sallallahu alaihi.
A Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, babban limamin ƙasa, babban limamin Najeriya kenan, a yayin da ya shayar da mu galagalan maganganu game da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da ya wannan bayani a wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka haɗa da suka ɗan haɗa a zaune, yayi wannan cikakken bayani. Allah ya saka Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da alheri, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana soyayya da ganin kima da girma da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.